بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته في خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة 30 ga watan Jimada al'ula, ko kuma ɗaya ga watan Jimada Athani, 1 ga watan Jimada Athani, hijiran manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi yayi daidai da 15 ga watan ɗaya watan Januware, mai ladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021. Kamar yadda aka sani, yau rana ce wadda muke gabatar da karatun Sunan Tirmidhi a wannan masallaci mai albarka a irin wannan lokaci na tsakanin magriba da isha. Amma yau insha Allahu ina zaton karatun Sunan Tirmidhi ba za mu samu gabatar da shi ba saboda yanayin da muka samu kanmu na abin da muke so mu tattauna a wannan lokaci domin ba da namu haƙƙin. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗi cewa idan wasu mutane na ɓanna, suna abin da ba daidai ba, sai malamai, ban ce ina cikin malamai ba, amma ina cikin masu magana alhamdulillah, sai malamai suka ja baki suka yi shiru, ko jagororin al'umma, to sun haɗu cikin laifi, ma'ana sun haɗu cikin laifin. Mutane kala uku ne. Akwai wanda yake da ikon kauda ɓanna da hannun shi, akwai wanda yake da ikon kauda ɓanna da harshen shi, akwai kuma wanda duka ba shi da iko a cikin waɗannan guda biyun, sai dai ya ja baki ya yi shiru ya ƙi da zuci. A ma'anan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ko ingantaccen hadisi. Amman lam yastati fa bi qalbihi, fa bi lisanihi, wa man lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Cewa duk wanda ya ga ana aikata banna abin da ba daidai ba, ya ƙoƙarin hanawa da hannun shi, wato mahukunta kenan, da waɗanda suke da doka, suke da iko, suke da hukunci a hannu, kamar hukuma a wadda take da al'umma suna ƙarƙashinta. Wanda ba shi da iko, ma'ana shi ba hukuma ba ne, amma yana zai iya ba da shawara ko zai iya tsawatarwa da baki ko zai iya yin magana, to shi ma sai ya yi magana domin a daina aikata wannan abin da ake aikatawa na kuskure. Na uku shine sauran amawan mutanen gari, wanda su ba mahukunta ba ne, ba masu faɗa a ji ba ne, ba malamai ba ne wanda za su ce ga abin da yake daidai, ga abin da yake ba daidai ba. To wannan kaso na al'umma wannan kaso na al'umma dole ne mutum ya samu kanshi a cikin ɗayan waɗannan guda uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana a hadisi ingantacce, yana magana da sahabbansa ko?
Kuma yana ishara ne zuwa ga irin waɗannan lokutan da muke ciki, ba wancan lokacin na sahabbai ba, yana ishara zuwa ga bayan lokacin sahabbai da abin da ya yi gaba, cewa duk wanda ya rayu cikinku zai ga waɗansu shugabanni da jagorori da za su riƙa zuwa da abubuwan da ya san ba haka ba ne, ma'ana za su riƙa zuwa da soye-soyen zukatansu a matsayin shi ne abin da za su gudanar da jagorancin al'umma da shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan kuka haɗu da, idan kuka yi zamani, kuka yi lokaci da irin waɗannan shugabanni wanda za su riƙa zo muku da abin da kun san ba daidai ba ne, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce to haƙƙinku a kansu shine ku abin da yake haƙƙinku ku sauke na yi musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba kenan, ko saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Su kuma haƙƙinku da yake hannunsu, ku roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa muku haƙƙinku da yake hannunsu. To wannan a hadisin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To abin da yake faruwa shine a magabata suna cewa wai rahatu makrubi sarirati an yufshi, hutun wanda yake da damuwa a zuciyarsa shine ya faɗi damuwar da take cikin zuciyarsa. Rahatu makrubi sarirati an yufshi, hutun wanda yake da ɓacin rai, yake da damuwa da wani abu ya dame shi, shine ya bayyana damuwan, sai wannan ɗin ya zama mishi kamar wani mataki ne na samun waraka daga abin da ya dame shi ɗin. Al'ummar ƙasar nan, al'ummar Najeriya, a musamman Najeriya ta arewa, arewa maso gabas, arewa maso yamma da arewa maso arewa, mun samu kanmu a cikin wani irin hali tsakaninmu da shugabannin da da hannunmu muka zaɓe su. Ko da ni ko kai ko shi wani bai yi zaɓe ba, to dai abin da nake nufi shine zaɓensu akai. Haka ne wakilanmu waɗanda ni in ban zaɓa ba to kai ka zaɓa, in baka zaɓa ba ni na zaɓa, in ni ban zaɓa ba kai baka zaɓa ba to waninmu ya zaɓe su. Ina nufin dai mulkin demokratiyya. Mun samu kanmu a cikin wani irin hali, a cikin wani irin yanayi na waɗansu irin shugabanni da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu su, waɗanda ba su san kansu ba, ba su kuma san addininsu ba, ko misƙala zarra. Abin da ke nufi da ba san kansu ba shine ba su san abin da suka sa gaba ba. Saboda me? Saboda mafi yawansu, sama da kaso 90 cikin ɗarinsu jahilan addini ne. Ma'ana sun jahilci addini. Duk wanda ya jahilci addini dole ya jahilci rayuwa. Ko ya ƙure, ko shine biro ƙarshen karatun boko, ko shine bairo ƙarshen karatun boko, to dole zai zama mahaukaci matuƙar bai san addini ba. To mafi yawan waɗannan jagorori namu na siyasa da aka zaɓa a kowane mataki kuwa, tun daga matakin kansila har ka kai matakin ƙurewa, matakin ƙarshe, mutane ne waɗanda a ko miskala zarra ba su san addini ba. Saboda haka ba su san cewa menene abin da zai amfane su da abin da zai cutar da su ba. Sai suke gudanar da al'amuransu suna taimakon rushewan al'ummarsu da ɗabbaƙa muradan Yahudawa ta hanyar da ba su sani ba, ko kuma sun sani, wallahu a'lam, wallahu a'lam. Gwamnonin arewacin Najeriya dukkansu musulmi ne, alhamdulillah. 'Yan boko waɗanda suka rayu a arewa, suka yi karatun boko, suka shiga siyasa har suka kai matakin da har suka kai matakin gwamnoni. Waɗansu sun riƙe waɗansu makamai da yawa kafin zamowansu gwamnoni, a har zuwa lokacin da suka zama gwamnoni ɗin. Arewacin Najeriya yanki ne wanda lokacin da Bature ya zo, Bature wanda ya zo ya yi mulkin mallaka Daga baya ya bawa ƙasashen da yake wa mulkin mallaka 'yancin kai. Waɗansu ƙasashe Faransa ta musu mulkin mallaka, waɗansu ƙasashe Ingila ta musu mulkin mallaka. Mu muna daga cikin ƙasar da Ingila, wato Ingiltira, ta mana mulkin mallaka. Daga baya aka ce wai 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 ta ba mu 'yancin kanmu. Ko wanda mun sani duk shekara ana bikin samun 'yancin kai. Haka ne? Ana bikin samun 'yancin kai. Da ka tsaya ka yi tunani a matsayinka na mai hankali, sai ka ga wannan 'yancin da aka bamu ba a bamu 'yanci ba. Har yanzu waɗannan Yahudawan ƙarƙashin control ɗinsu muke. Saboda mene? Saboda lokacin da suka zo sun samu arewacin Najeriya, kamar yadda na faɗi, muna da abubuwa guda biyu muhimmai. Muna da addini da karatun addini. Ɗaya kenan. Muna da culture, muna da al'ada. Muna da al'adunmu kyawawa wanda mafi yawan al'adun ba su ci karo da addininmu ba mu. Duk da su ba san menene ya ci karo da addini, me bai ci karo da addini ba, amma duk abin da yake mai kyau to mai kyau ne a wajen kowa, ko mai addini ko mara addini. Duk abin da yake maras kyau to maras kyau ne a wajen kowa, da mai addini da mara addini. Dan rashin addinin mutum ba zai yawo tsirara ya ce ai saboda ni ba ni da addinin da ya ce in rufe tsiraici. Baka taba ganin kafiri ko arne da gangan yana yawo tsirara ba, haka ne? Ya yadda shi ma ya rufe tsiraici. Misali, in ba wanda ya rasa tufafi kamar masu rayuwa a bayan duwatsu wanda suke rayuwa ba su da tufafi ba. Duk dai wani abu maras kyau to maras kyau ne a wajen kowa. Saboda haka da Bature ya zo ya sami muna da waɗannan abubuwan, sai ya alkawarta zai bar mu da waɗannan abubuwan namu, su ne waɗannan ɗabi'u da al'adu namu da kuma wannan addini namu da karatun addini. Amma sai ya zama mene? Sai ya zama hikimar da Bature ya yi, sai ya mana wani abin da ake ce mai yaƙin sunkuru. Yaƙin sunkuru. Bai ce mu bar karatun addini ba, haka ne? Bai ce mu bar makarantunmu na addini, na makarantun allo da makarantun koyar da ƙur'ani ba, bal ma caye zai taimake mu wajen inganta su a bakinsa, shi ma Bature. Bai ce mu bar al'adunmu ba, har ma ya yadda in muna al'adun namu suna burge shi zai zo kallo. Haka ne? Tunda ai kaga in aka yi baki Turawa ana musu hawan daba, ko ana shirya musu daba irin yadda sarakuna suke shirya daba su nuna irin al'adunmu na gargajiya, kuma su Turawan suna nuna wannan din yana burge su. Da ya tashi sai ya zaɓi waɗansu cikin mutanenmu, sai ya amfani da su wajen yaƙarmu. Kasan ana cewa wai ice, wai gatari ya ce baya iya lalata ice sai an haɗa shi da ɗan uwan icen. Ban gane ko an gane ba. Lokacin da ice yake neman ya kai ƙara cewa gatari yana sare shi, sai gatari ya ce, kaga malam, ni fa ban taɓa zuwa na sara ka ba sai an haɗa ni da ɗan uwanka. Ɗan uwanka ne yake haɗuwa da ni sai in makalu jikin shi, sai ya cutar da kai, sai ya sassare ka, ya ɓaɓɓata ka. Da ice ya tuna sai ya ga au, ashe kota da ake sawa gatari a yi saran ice da ita, ashe ita ma ice ce. An fahimci abin da Bature ya mana? Sai ya amfani da waɗansu cikinmu sai ya ɗebe su, ko kuma sai ya zo ya tilasta mana cewa to shi kenan ya bar mu da addininmu, ya bar mu da al'adarmu, amma dole mu karɓi karatun boko. Shi kenan sai a karɓi karatun boko a matsayin me? A matsayin kamar an jona mana shi don mu samu wayewa, kuma mu iya samun yadda za mu yi ta'aruf da waɗannan waɗanda suke mana mulkin mallaka a lokacin. Suka assasa mana mummunar da sisa ƙarƙashin wannan abin. Ba ina nufin mujarradin mutum ya yi boko ya zama ɗan boko ne abin matsalan ba, a'a, aƙidun da suke ƙarƙashin boko ɗin. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ana tafe, ana tafe, ana tafe, har aka kai lokacin da a hankali jagororinmu da shugabanninmu kamar sarakuna a lokacin, kasan sarakunan gargajiya ne, ana cire girmansu da ƙimarsu da abin da ya ba su ƙiman. Allah ya saka wa Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo da alkhairi, Allah ya ƙara masa haske na lahira. Ya zo ya yi tajdidi, ya yi jihadi, ya ba da tuta wa wa'inda ya ba tuta a matsayin Wakilansa a jihohi dukkansu malamai, sarakuna ko sarakunan wanda Shehu Usman ya tuttura garuruwa, kowane wanda Shehu Usman ya tura zaka samu babban malami ne, masanin fiqihu. Saboda haka shine sarki, shine alƙali, shine limami. Ana gane ni? Tafiya tana tafiya, waɗannan mutanen da suka zo suka kawo mana abinsu, sai suka riƙa rawaje, suka riƙa lalata wannan sarautan da ta gargajiyan, suna cire kimanta da girmanta da mene, da yaudarar sarakunan. Ana tura musu kuɗaɗe, ana jan su a jiki, ana gyara musu gidajensu, ana ɗaukan su ana kai su ƙasashen Turawa da sauransu. Su kuma suna yadda suna ba da 'ya'yayensu a hankali, ana sa 'ya'yayensu boko, har aka kai lokacin da karatun boko ko aƙidun boko yana rinjayar karatun addini a wajen sarakuna da 'ya'yan sarakuna. Har muka zo yau halin da muke ciki ya zama mene? Ya zama mun zo halin da muke ciki, sarakunanmu na arewacin Najeriya 90 cikin ɗarinsu 'yan boko ne, tsofaffin 'yan boko, tsoffin sojoji, tsoffin daraktoci, ma'aikatan gwamnati. Dama in za a zo ba maganan hafizin Ƙur'ani, ba maganan masanin hadisi, ba maganan masanin fiƙihu, ba maganan iya larabci cikin abin. An fahimta? Wanda kuma wannan abin, wal iyazu billahi, yana ƙoƙarin affecting ɗin addini har zuwa limanci a yau. Yanzu a Abuja misali, bai cikin maudu'in mu, amma dai shi ma kamar yana ciki. Yau a Abuja in za a yi interview limanci, ana muhimman abubuwan da ake dubawa su ne takarda, wace irin qualification yake da shi, yana da degree ne, yana da masters, yana da PhD, ana shi mashi daktawa ne. Abu na farko da za a fara dubawa. Abu na biyu, yana jin turanci. In ka ji an tambaye maganan Ƙur'ani, to sai ma'ana bai cikin abubuwan muhimmai da za a tambaya. Za a tambayi larabci kam, saboda larabci wannan an san dama huɗu ba dole sai da larabci. Larabcin nan kuma da yake wanda za su yi interview da wanda su tambaya ba san larabcin suka yi ba, ko ya bata larabcin su, in dai ya cika waɗannan abubuwan guda biyu, ya fito daga jami'a, ya fito daga jami'a kuma ya iya turanci, musamman in zai iya jawo hadisai ya fassara su, ya tarjima su zuwa yaren Bature, yaren turanci, shikenan wannan ya cancanta ya zama limami a Abuja. Ba duba ɗabi'a, ba duba ƙimansa a karatun addini, ya haddace Ƙur'ani, a'a, ya iya tajwidi, yana ba Ƙur'ani haƙƙinsa, yana karanta shi warattilil Qur'ana tartilan, duka ba duba wannan. Kaga wannan ya fara affecting har cikin limamai na addini, wanda dama ya riga automatically wannan abin ya riga ya ɓata sarakunan Najeriya. To wannan su da su aslan, kamar yadda na faɗa cewa abin ya gino daga addini ne zuwa ga juyar da abin zuwa wani addini, zuwa janye addinin, sai ya zama a wakilan Yahudawa da masu ɗabbaƙa muradan Yahudawa da kafirai ta hanyar da ban sani ba. Suna sallah, musulmi ne, suna girmama addini, sun san addini su, 'ya'yan musulmi, amma ba san addini ba, ba mutanen addini ba ne. To wannan wa'inda ake zaɓa yanzu 'yan siyasa, kamar yadda akan su ne nake so in yi magana, mutane ne wanda su dama aslan abin Bature ya gino kayan shi. Da ya zo ya gino kayansa, sai ya ce waɗannan mutanen da suke wannan tsarin da ya zo da shi na demokradiyya, duk wanda yake cikin system ɗin, to dole da sarakunan gargajiya wanda mu muke kiransu da sarakunan musulunci da kuma sauran al'umman gari, dole su dawo ƙarƙashin wannan kulawar. Ba na dole su dawo ƙarƙashin wannan mutumin da ya zama wakilin da wannan baturen ya bar mana. Wannan ne yasa muka tsinci kanmu a cikin halin da muke ciki a yau a ƙasarmu. Ya zama mene? Waɗanda suke jagorantar mu ba mu ne gabansu ba, ma'ana ba al'umma ce gabansu ba, ba addini ne gabansu ba. Waɗannan abubuwan guda biyu kwata-kwata ba su ne gabansu ba, duk da al'umman ce ta kawo su. Haka ne?
Kuma dukkansu na faɗa 100% a gwamnonin da wannan maganan tawa ta shafa musulmi ne, amma musulmin da bai san kanshi ba, bai san inda ya sa gaba ba. Muka wayi gari suna yaƙar abin da shi ne tushen addinin ta hanyar da ko sun sani ko kuma ba su sani ba, wanda kuma wannan shi ne sadakin abin da ya kawo suka zama gwamnoni. Ma'ana ina nufin shi ne cika muradan system ɗin da ya kawo su har suka zama abin da suka zama. Waɗansu cikinsu suna da ɗan kunya kaɗan, suna da ɗan ruhin addini a jikinsu kaɗan, ma'ana wanda suka fi kusa da garuruwan addini, kamar jihohin addini, kamar misali kamar ka ce Sokoto, Kano, Katsina, Maiduguri, Yobe, Adamawa, waɗannan jihohin addini ne. Gwamnonin da suka fito daga waɗannan jihohin za ka samu gwamnoni ne wanda alhamdulillah akwai ɗan kunya, suna kunyan Allah, suna ɗan kunyan al'umma kaɗan, suna kuma ɗan da ruhin addini kaɗan. Amma misali gwamnonin da suka fito daga jihohi, ko da yake shi kamar Jos ma dama ba na zaton gwamnan su musulmi ne, ba musulmi ne ko? Ba musulmi ba ne, kaga wannan ba a maganan shi. Ana magana tun da musulmi da kiyaye muradan musulunci da al'umma. To misali ka ɗau irin gari irin Kaduna wanda shi da ma bariki ne, ka zo na zo, haka ne? Sai ya zama mene wanda yake jagorantar wannan yanki, sai zo mutum ne wanda ba shi kunyar Allah, baya kunyan al'umman da yake jagoranta, ba ruhin addini a tare da shi ko miskala zarra. Domin addini wato zamowanka musulmi daban, kuma jin ruhin addini a jikinka daban. An ce gwamnonin Najeriya, kamar yadda ba an ce ba ne, sun yi mitin a bayan ɓillan COVID-19 kamar wata 8, 7 baya, sun yi mitin da sunan cewa wato gwamnoni 19 ko 18 a Kaduna, ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kaduna a Nasiru El Rufa'i. Wannan mitin ɗin sun yi shi akan hana da sunan hana almajirci da kuma hana makarantun alƙur'ani. Hana almajirci, amma su abin da suke tunani in sun ce hana almajirci, kamar sun ɗauka cewa makarantun alƙur'ani su suke haifar da almajirci. Bayan ku da cewa ba haka ba ne. Abin da yake haifar da almajirci shine zaluncin shugabanni, shi yake mai da mutane su zama almajirai mabarata. Almajirai mabarata. To gwamnonin da suka yi mitin a bisa cewa sun yi banin harkan almajirci da makarantun tsangayu. Makarantun tsangayun na abin da ake nufi da su makarantun karantar da alƙur'ani da ruhin alƙur'ani ɗin, inda mutum zai karanta alƙur'ani ya san yadda ake karanta shi harfan bi harfin, ya iya rubuta shi harfan bi harfin, ya san shi ciki da waje. Su ne tsangayoyin alƙur'ani. Da suka yi wannan mitin ɗin suka koma sai suka ce dalili saboda waɗannan makarantu da almajiran da makarantun ke tarawa su suke yada COVID-19. A lokacin abin da suka faɗi kenan. Suka zo a wasu gwamnonin suka ɗauki abin da zafi, suka riƙa bi makarantu da hanya suna kame almajirai ana mai da su garuruwansu, duka kowa ya gani ya faru ko? Suka zo dai suka yi wulaƙanci da duk abin da za su iya yi da sunan cewa ɗabbaƙa abin da suka tattauna a wannan mitin ɗin. Daga ƙarshe gaskiya ta nuna cewa batun abin da ya shafi COVID-19 ba harkar almajirci a ciki, ba harkar almajirai nake nufi da suke yawo a titi wanda ake tunanin suke yadawa, dan ba a taɓa ganin wani almajiri ƙwaya ɗaya an ce gashi yana da COVID-19 ta kama shi ba. Haka ne waɗanda suke ƙin almajiran su zaka taji suna cewa COVID ɗin ta kama su, gwamnoni ko da sauran mutanen gwamnati misali da sauransu. Suka zo dai gaskiya ta nuna cewa wannan abin ƙarya suke, suka bar wannan batun. Wasu gwamnonin suka koma cikin kunya suka yi watsi da wannan matakin, hada ministan Abuja a cikin mitin ɗin tare da su, gwamnoni 18 da ministan Abuja ya zama na 19. A Kabiru mujrimiha, ma'ana ina nufin fitinan nan da ya fitino da wannan asalin wannan mas'alan Shine gwamnan Kaduna. Shi sai ya ce ya ji ya gani, wannan abin da ya ɗauko ba zai daina ba. Ya zo ya ci gaba da tsoratar da dukkan malaman da suke da makarantu waɗanda ba a irin tsarin da shi yake so a yi makarantun ba. Ko shi ya fi so makarantun addini su koma da daddare kaɗai, ‘ya'yan mutane su ci gaba da yin boko kawai, tunda shi ɗan boko ne ba ɗan addini ba ne, to kowa ya zama irin shi, kowa ya zama ɗan iska. An fahimta? Mutane su bar addini, ya zama alaƙar mutane da karatun addini, karatun addini ya koma karatun dare kaɗai na awa 1 ko awa 1 da minti kaɗan ko awa 1 da rabi. Duk mutane shi kenan dole a koma a ci gaba da mai da mutane su zama 'yan boko. Ina abin da nake nufi da ɗan boko, kasan ɗan boko kala uku ne. Ɗan boko kala uku ne. Biyu mutanen kirki ne, ɗaya ne mutumin banza. To irin shi na so 'yan Rufa'i kenan. Akwai ɗan boko fahimta. An san ɗan boko fahimta? Shine mutumin da zai je ta karatun boko, ya fara tun daga primary, ya gama secondary, ya shiga jami'a, ya gama digiri, ya koma ya yi masters, ya yi PhD, ya ma zama professor a boko. Inda yana yi dan fahimta ne da wayewa, ba dan ya ɗabbaka ɗabi'un waɗanda suka zo da bokon ba, wannan fahimta kawai ɗan boko fahimta ne. Akwai ɗan boko sana'a, shine mutumin da zai ta yin karatun boko, kullum yana ƙara gaba, yana ƙara neman promotion. Misali lokacin da yake aikin gwamnati da takardun secondary school ko diploma ko NCE, da ya je ya sami in service, misali ya yi digiri, ƙoƙarinsa ya kawo takardun digirin nan a jona masa aikinsa don albashin shi ya ƙara mene, ya ƙara kauri. Ɗan boko sana'a kenan. Da ya gama wannan ƙoƙari yake je ya ƙara digiri, ya samu masters don ya samu wani babban aiki wanda ya fi wannan, ko kuma a wajen aikin ya ƙara samun matsayi a bashi level kaza. Haka ne, ɗan boko sana'a kenan. Wannan duka ba su da illa. Wanne ne mai illar? Shine ɗan boko aƙida. Ɗan boko aƙida wanda suke ce mu boko's mentality, wanda boko ta canza wa ƙwaƙwalwa daga tunani irin na addini da tunani irin na malam Bahaushe, Hausa Fulani, ma'ana tunani mai kyau da al'ada mai kyau, ya zama ba abun da yake ganin girmansa sai abin da Turawa suka zo da shi. Ba wanda yake ganin girma da mutunci da kima sai ɗan uwansa wanda ya yi boko irin nashi. In za ka rinka yin kaki ayoyin Ƙur'ani suna fita saboda tsabar sanin addini, baka da kima a wurin shi. Duk abin da shari'ar musulunci take so ko ta ce a yi, bai damu da wannan abin ba, matuƙar Turawa ba su ce eh a yi ba. Duk abin da addini ya hana ba zai hannu ba, sai dai in ya san akwai wata cutarwa kai tsaye wadda in bai hannun ba zai samu cutarwa kai tsaye. Shi ma sai ya samu ya wasu hikimomi. Misali zina, sai ya samu ya yi hikimomin sa kondom ko da wasu hikimomin abubuwa. Wannan na ba da misali kawai ne, misali da cewa kaga addini ya haramta zina, yan boko kuma yana daga cikin shika-shikan boko shine mutum ya zama mazinaci, kamar yadda suke faɗa ko shika-shikan boko mutum ya zama mazinaci, ya zama ɗan giya, ya zama ɓarawo. To duka zai gyaggyara ya samu hikimomin da zai yi. An ce wai ana raba kondom a kwaroron roba a wajen camp ɗin NYSC ko? Wallahu alam, ban sani ba fa, haka ake faɗa, haka suke faɗa masu wanda suka je camp ɗin, sun ce ana rabawa, kuma in an raba za a koya muku yanda ake sawa da yanda ake using, saboda kar ka zo ka kuskure ka ɗau cuta. An fahimta? Ba wai Allah ya hana, annabi ya hana ba, in kakka kuskure ka ɗau cuta. To saboda haka a ɗan boko aƙida kenan. A irin gwamnan Kaduna misali, musulmi ɗan arewa amma ba Yahude, musulmi a suna amma ba Yahude a sifa. Duk abin da addinin musulunci yake so a yi ko ya ce a yi, to su ba damuwansu ba ne. Duk abin da zai zama mutunta addini da al'umma, in an ce al'umma ana nufin umuman kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, ma'ana jama'an da ake mulka, jama'an da ake jagoranta. Mun sani cewa mun wayi gari jiya da wani abu maras daɗi, an bi makarantun Alƙur'ani waɗanda mafi yawansu ma ba makarantun bara ba ne, ba su da alaƙa da bara.
Ba bara ake ba, makarantun da na Alƙur'ani ne, tabbas tsangayu ne, karatun Alƙur'ani ake. A jihar Kaduna tsakiyan dare an tafi da ma'aikata jami'an tsaro, Joint Task Force ko tsakanin 'yan sanda, sojoji da sauran dai duka wannan joint ɗin da suke yi, an tafi makarantu an kwashe ɗaliban waɗannan makarantun waɗanda iyayensu suka zaɓi su kai su waɗannan makarantun su yi wannan karatun na addini suka zaɓi su yi. Kamar yadda wani yake zaɓen ya ɗau ɗan shi ya kai shi wata jiha inda wata makaranta da ya fi so, ko ya ɗauke shi ya kai shi wata ƙasa, Ingila, Amerika, Faransa, China ko Egypt da sauransu, suna kai 'ya'yansu duk inda suke so su yi karatu saboda abin da suke so kenan. To amma shi talaka da yake ba muradan shi ake karewa ba, shi bai isa ya zaɓi inda yake so ya kai ɗan shi da kuma abin da ɗan shi zai karanta ba. Aka wulaƙanta waɗannan mutane a wannan tsakar daren, aka tada hankalinsu, aka sa musu barkonan tsohuwa, ake ce mishi tear gas ko, aka kwashe su, wanda har yanzu haka maganan da muke a wannan lokacin har yanzu haka suna tsare, yaran da ba su ji ba, ba su gani ba, ba su tada wa kowa, ba su tada zaune tsaye ko daidai da soka ma wani allura ba. Ina nufin ɗaliban karatun Alkur'ani. Da a baya an so a musu ɓacin suna a ce su ne Boko Haram, aka ga ƙarya ne, abin ba zai yiwu ba. Dole dai aka yarda cewa Boko Haram waɗansu mutane ne daban, ko waɗansu mutane da sunan da'awar addini, lidda'awat wal jihad, ko harkar mutanen salafiyya misali. Dole aka yarda da wannan, aka dawo aka daina makalawa almajiran Qur'ani, kamar yadda da an makala musu cewa suke yada COVID-19, aka dawo duniyar gaskiya ta bayyana ƙarya ne. To shi ma a haka a harkan Boko Haram cewa almajirai ne wanda ake kawo su karatun Alƙur'ani ko wanda suke zuwa su riƙa yawon bara, su ne suke girma sai su zama 'yan Boko Haram misali. Waɗannan makarantun da aka je gaba ɗayansu, dukkan makarantun da aka je a kamar yadda suka faɗa, suka ce sun je kowane local government a jihar Kaduna, ba wata makaranta da suke da ko da takwabi ko na kare kansu balle na yaƙar wani. Mutane ne wanda abin da suka sa a gaba shine karatun addini don su zama mutanen addini. An fahimta? To su kuma waɗanda ba mutanen addinin ba, ba kuma san harkan addinin suke ba, sai suka ce ba su isa ba su zama haka, musamman a jihar Kaduna abin da ya faru. Arewacin Najeriya kamar yadda aka sani a yanki ne wanda yake cikin mummunan hali na mene? Na rashin tsaro. Yanki ne wanda yake cikin mummunan hali na rashin tsaro. 'Yan ta'adda sun hana zaman lafiya a waɗansu daga cikin jihohin Najeriya, yankin Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna da waɗansu yankoki na gefen kaman Kano. 'Yan ta'adda sun hana wannan yankin zaman lafiya. Shine kana iya cewa a arewa maso yamma. Wasu yankoki sama da shekara 10 yau 'yan ta'addan Boko Haram sun hana su zaman lafiya. Su ne kana iya cewa kaman Maiduguri, Yobe, Adamawa. Abu nawa kenan? Abu biyu: 'yan ta'adda, 'yan bindiga da Boko Haram. Kuma duka waɗannan yankoki har yanzu akwai abu na uku da yake faruwa a waɗannan yankoki, shine harkan kidnapping. Yanzu duk mutumin da ya tafiya daga Abuja, tafiya awa 2 kaɗai daga Abuja zuwa Kaduna, ana ji mai ɗarɗarɗin kar a sace shi. A lokacin da kuma masu tara mutane a da 'yan fashi su ƙwace kuɗi in ba samu ba su harbe mutane, ba su daina ba, ba a yaƙe su ba, ba a ƙarar da su ba, ba a ga bayansu ba. Sai kuma ga wasu wanda su ba kuɗinka suke so mubasharatan kai tsaye ba, kai za su ɗauka su sayar ma jama'anka. In jama'anka ba su siya ba, su sayar ma waɗansu. An gane abin da nake nufi? Kidnappers idan sun ɗauke ka za a fara ciniki. In mutanenka sun samu sun biya, Shikenan, in sun ga dama su ba da kai su karɓi kuɗi, sun saida wa mutanenka kenan. Idan mutanenka ba su biya ba, in sun ga dama su halakar da kai. Yanzu an ce ma abin nasu ya ci gaba, har sukan saida ma mutanen tsafi su sara wa'annan, wato masu ɗibewa a titi. Su aikinsu kawai ɗibewa a titin su kai ma wanda suke cikin dazuka, a biya su 50,000 50,000, 30,000 30,000, 20,000 20, kamar yadda aka hira da wani kidnappers daga ABU Zaria ko. Su ba su ma sanya ake da mutanen ba, su dai kawai su ɗiba ne su kai ma waɗanda suke kai ma, a biya su 20 20,000, 30 30 zuwa 50 50,000. Su kuma waɗannan suna da shugabanninsu da jagororinsu wanda suke ba su kuɗaɗe masu nauyi, masu nauyi. In an sace mutumin, su za su riƙe, su riƙa communicating da mutanen mutumin. In an kawo kuɗaɗen, waɗancan mutanen za a ba kuɗaɗen. Su kuma waɗanda ke dajin, su ba suna da abin da ake biyan su, wani kuɗi mai ɗan kauri, ya fi na wancan masu mashina da suke ɗebowa. Idan ka yi kwana 3, 4, 5, ko ya yi kwana 3, 4, 5 ba a samu ba, akwai wanda su kuma suna da wuraren da suke adanawa, suke ajewa, sai su sara. In suka sara, za su ƙara kuɗi. To haka dai har ana faɗin laƙaddar Allah ka Allah ya sa abin ya zama haka, cewa yanzu ta kai sun haɗa kai da ƙungiyoyin asiri, ƙungiyoyin tsafi. Duk mutumin da ba a karɓe shi ba ko ba a biya an karɓa ba, suna saida wa mutanen tsafi. Wannan fa duka arewacin Najeriya ake yi. 'Yan ta'addan nan da ake maganansu suna da garu, suna da yankin da suke, wanda suka san su sun san su, gwamnonin nan sun san su, su ma sun san su, an san inda suke, an san garuruwansu, an san rugagensu, an san jama'ansu. Duk wanda ya ji hirar da aka yi da gwamnan Zamfara kamar sati 3 da ya wuce, gwamnan Zamfara ne ko, kamar sati 3 da ya wuce, da shugaban 'yan ta'addan jihar Zamfara, abin kunya, gwamna a jiha yana neman haɗin kan ɗan ta'adda, ana lallashinsa. Ɗan ta'adda, ɗan ta'adda fa, wanda gaba ɗaya a dokar duniya duka da dokar addini kashe shi ake yi, neman shi ake yi a yaƙe shi, a kashe shi. Amma ga wani gwamna ya ɗauka waya ya kirawo ɗan ta'adda yana lallashinsa. Shi gwamnan yana magana ƙasa-ƙasa, ma'ana lallashi, shi kuma ɗan ta'addan yana magana na tsageranci. Abin da nake nufi da wannan shine, waɗannan abubuwan da suke faruwa, Boko Haram, 'yan ta'adda, 'yan kidnapping, ƙungiyoyin asiri, ƙungiyoyin mazinata, ƙungiyoyin 'yan luwaɗi, ƙungiyoyin mata masu neman junansu, ƙungiyoyin 'yan 49, duka ana yi a arewacin Najeriya. Amma mutanen nan, gwamnonin nan sun kasa, kuma sun yadda sun kasa shawo kan abin, sun kasa yakar abin. Suna neman haɗin kai da waɗannan mutanen da na zana, suna neman lallashin waɗannan mutanen su biya wa mutanen muradansu. Ko nawa mutanen suke so za a ba su, a biya musu muradansu, a lallashe su. Ba wai magana a yaƙe su ba ne, an fahimta? Abin kuma ba wai abin yana baya ko ya tsaya inda yake ba ne. Kullum aka wayi gari wannan insecurity din a arewacin Najeriya karuwa yake. Gwamnonin nan sun haƙura, jami'an tsaro sun haƙura, sun yadda, sun yi ikina'in mutane, sun gamsar da mu cewa ba za su iya ba. An fahimta? Amma yau wanda bai ji ba, bai gani ba, bai zagi kowa ba, bai cuci kowa ba, ba shi da ko allura ta kare kansa balle ta yakar wani, shi ake so a ga bayan shi. Mun sani gwamna Nasiru El Rufa'i ya ce sai ya ga bayan makarantun addini baki ɗaya, kuma ya ɗau mataki. Kamar yadda na faɗa a shekaran jiya, an je makarantu an kwashe 'ya'yan mutane almajirai waɗanda suke, ina nufin almajirai ba ina nufin masu bara ba, almajirai masu karatun Alƙur'ani. To wannan wallahi tallahi billahi azimi yana ɗaya daga abin da ya hana Najeriya zaman lafiya, yana ɗaya daga abin da yake ƙara rura wutar fishin Allah, abin da yake faruwa yake faruwa. Mun sha faɗa, kuma ni ba zan daina faɗa ba, don fahimta ta kenan har yanzu akan ta nake. Abin wulaƙancin da aka yi ma mutanen Shi'a Da jagoransu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky. Wannan kadai sai ya hana ƙasar nan zaman lafiya. Saboda me? Saboda ko ba komai dai mutanen nan 'yan adam ne, mutane ne. Ko dabba Allah bai ce ka wulaƙanta ba, haka ne? Mutanen nan 'yan adam ne, mutanen nan 'yan ƙasa ne, suna da 'yancin zaman su 'yan ƙasa, haka ne? Kuma idan kai comparing tsakanin abin da ake cewa suna yi na raina gwamnati da abin da 'yan ta'adda suke yi, wanda 'yan Shi'a suke yi bai kai 1 bisa ɗarin abin da 'yan ta'adda suke yi ba, amma ake lallashin su, ana ba su haƙuri, ana ba su kuɗi, ana neman. Kwanan nan gwamnati suka mana ƙarya ko? An ɗibe yara guda nawa? 400 da wani abu ko 300 da wani abu ko? Aka je aka da gaggawa aka shirya da mutanen, aka ɗau maƙudan miliyoyin kuɗi aka ba su. Gwamnati suka mana ƙarya, suka ce ba a ba da ko sisi ba wajen karɓo yaran nan. Idan ko ba a ba da ko sisi wajen karɓo yaran nan, sai dai in dama abin haɗin baki ne, su gaya mana gaskiya ko? Ko dai ya zama haɗin baki ne, an sace yaran saboda wani dalili, daga baya kuma a ce an gansu. In ko ba haka ba, to mun fi yadda, mun fi gamsuwa da waɗanda suka ce an ba da maƙudan kuɗi an ka karɓo yaran. Saboda in ba kuɗi aka ba da ba aka karɓo yaran, me yasa waɗanda ake sacewa ba a ganin su? Ma'ana, me yasa yankokin da waɗannan mutanen suke an kasa yaƙar su, an kasa karɓo waɗanda suke kamawa su kidnapping ɗinsu ko su sace su, su aje su? To duka wannan a hali ne da arewacin Najeriya yake ciki, wanda shi ne ya kamata gwamnonin nan su yi ta mitin a kai domin samarwa al'umman da suka zaɓe su zaman lafiya, don su kiyaye musu mutuncinsu, su kiyaye musu dukiyoyinsu, su kiyaye musu musamman rayukansu. Amma duka ba za su iya ba, ba shine gabansu ba, sun kasa. Sai suka dawo kan mutanen da albarkacinsu ƙasar take zaune lafiya, su ne mutanen addini da mutanen ƙur'ani. Albarkacinsu ƙasar take zaune lafiya, musamman arewacin Najeriya. Abubuwan da suke faruwa da a ƙasashe muna gani a talabishin ne, haka ne? Wasu abubuwan suna faruwa a kudancin Najeriya, ba su faruwa a arewacin Najeriya. Tun mun sani sama da shekara 30, dan a ga gawa a titi kamar a jihar Lagos ba wani abu ba ne, amma saba ko sama da shekara 30, 20 baya, don wai a ga gawa a titi a Lagos ba wani abu ba ne, a ta tsallake ta ana wucewa. Wanda mu a arewacin Najeriya a wannan shekara 20 ko 30 din, idan aka ce yau an haura wani gida an kashe mutum, to mutanen wannan unguwar za su yi wajen shekara guda suna cikin tashin hankali. In gwamnatin aka fara bincike, jami'an tsaro ko da bincike da abubuwa na tada wa mutanen wannan yankin hankali, har sai an gano wanda ya wannan abin, har sai an gano. To amma yanzu abin haka yake? A ina? Yanzu abin ya gama zama lalacewan da arewacin Najeriya yake ciki. Ko ba komai babu wancan zaman lafiyan a baya ba, sai wa'inda suke jagorantar mu mutanen addini ne daidai gwargwado, masu girmama lamarin addini, masu tausayin al'umma. Na yanzu kuma kwata-kwata ba haka ba ne. Duka mun sani wannan jihar ta Kaduna wadda Nasiru El-Rufai ke jagoranta da wannan abin yake faruwa, ita ce jihar da talaka ya fi shiga tsanani a yau. Abin da nake nufi da talaka, mutumin da yake waye gari abincin shi na ranar sai ranar zai ci. Kamar sati ɗaya da ya wuce wani ya sanar da ni cewa an tattara mutane yana ciki, an kai su kotu, wanda sai da wato kamar sati ɗaya da ya wuce ko kwana 10, sai da kotunan jihar Kaduna suka kai har ƙarfe 10 dare ba su tashi aiki ba. Wai abin da ya kai su wannan yanayin, an kakkamo mutanen da suke yawo ba takunkumi, ba face mask, kowa sai ya biya 2,000 ko 2,000 ko 5,000. Da an ce 25,000, aka ga bai yiwuwa. Aka zo aka ce to duk wanda aka kama a titi kana yawo kai kadai zaka tafi neman abinci, in baka saka face mask ba za a kama ka, shikenan yan sanda su tattare ka aje a kai ka wajen alkali, sai ka biya ko 2,000 ne ko 5,000 wani abu makamanci. Wanda waɗannan mutanen da ake wannan gallazawan, akwai wanda ya wayi gari abin da zai ci naira 100 da zai sai face mask ɗin ba shi da ita. Saboda me? Saboda azzaliman shugabanni da Allah ya ba mu, barayi marasa tausayi, marasa sanin ya kamata, mugaye, sun sace abin nan arzikin ƙasan, sun yi watanda daga su sai 'ya'yansu, Sun talauta ƙasar, sun kassara ƙasar. Duk wanda ba su ba, duk wanda ba ɓarawo ba, ba ɗan koransu ba, to yana cikin ƙangi, yana cikin yanayi. To wannan kaga haƙiƙa abu ne wanda kamar yadda na faɗa, wallahi al'azimi, zai kai ga samun fushin Allah. Kuma fushin Allah, shi fushin Allah ba wai sai Allah Maɗaukakin sarki ya zubo azaba ba ne fushin Allah. Kawai wannan yanayin da ake ciki an kasa shawo kan yanayin. Kwanan nan shugaban sojoji a ƙasar da yake cewa ko za a iya gamawa da harkan Boko Haram sai an yi shekara 20. Abun kunya. Yanzu fa an tafi sama da shekara 10 da fara harkar Boko Haram ɗin. Kaga so ake a ce mana harkar Boko Haram ta zo ta zauna kenan. Ma'ana gwamnati ta kasa shawo kan 'yan Boko Haram. Ana nan kidnappers suka ɓilla suka ƙaru akan Boko Haram, 'yan ta'adda suka ɓulla suka ƙaru. To yanzu Allah ya kiyaye, ba fata muke ba, ba a san daga nan zuwa shekaru wannan gwamnatin ta ƙare ko ta gwamnatin ta kama, ba a san kuma wani abu ne sabo zai sake bullowa wanda shi ma ba za su iya shawo kan shi ba. Amma sun zo suna hucewa akan mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba. Hakika a wannan abin tirni, abin da yake faruwa kai tsaye a na yaƙar makarantun Alƙur'ani, yaƙi da Alƙur'ani ne. Mu abin da za mu iya yi, ba za mu iya fito na fito da mutanen nan ba. Suke da mulki, suke da hukuma, suke da jami'an tsaro, suke da makamai a hannunsu. Yanzu dan a turo a zo a ce, misali, dan a turo a ce a zo a kama ni, misali, ni ɗin nan da ba kowa ba, abu ne mai sauƙi. Ko a fitar da ni, ko a ɓoye ni, ko abun duk abin da ake so, abu ne mai sauƙi. Saboda me? Saboda ni ba kowan kowa ba ne a gari misali. To saboda haka dai kaga mutanen nan suke da iko a hannu. To amma in sun fi ƙarfinmu, sun fi ƙarfin Allah. Da Abraha ya zo zai yaƙi Ka'aba, ya fi ƙarfin mutanen Makka da Ƙuraishawa duka a lokacin. In za su yi haɗakansu duka ba za su iya yaƙar shi ba, amma ya samu nasara. Mai Abdulmuttalib ya ce a kan Ka'aba? Inna lil baiti rabban ya hami, cewa wannan ɗakin da Abraha ya nufa, to ɗakin yana da ubangijinsa, kuma ubangijin zai kare ɗakinsa. Saboda haka wannan ƙur'anin da Nasiru ‘yan Rufa'i yake nufa da makarantun Alƙur'ani da gwamnonin da ke son taya shi, wallahi ko su tuba su daina, ko kuma ga su ga mai ƙur'anin, ga su ga mai makarantun, shine Allah. Ba za mu iya ba, sun fi ƙarfinmu, suke da komi a hannu. Ga abin da ya kamata su yi sun ƙi, sun kasa, sun yadda sun kasa, sun sanar da mu cewa sun kasa, kuma sun kasa ɗin. Sun dawo kuma suna cutar da mu. Kowa ya sani duk dokokin COVID-19 da ake sawa suna karewa akan talakawa da addini ne. Haka ne? Da kaji ana maganan social distance a masallaci ne da makarantu, haka ne? Da kaji ana maganan dole a sa face mask, duka muna shiga bankuna, muna shiga ma'aikatan gwamnati manya, muna shiga manyan shagunan saye-saye wanda zaka ga an rubuta no face mask no entry, ko cewa wai in baka sa face mask ba ka shiga ba. Da ka shiga sai ka ga doka ashe ta ƙarya ce. Da ka shiga sai ka ga har ma'aikatan da suke cikin wurin maganan social distances, maganan daina gaisawa, maganan shi rufe bakin, sai ka ga duka wannan a rubuce ne kawai. Amma da ka shiga wuraren sai ka ga ƙarya ne. Yanzu dan Allah wata nawa aka masallatai suna rufe? Masallatan da nan ne in musiba ta taso ya kamata a dawo a zo a yi addu'a, amma wata nawa aka yi masallatan nan a rufe? A lokacin da mutanen nan da suke sa dokar rufe masallatan da wuraren karatu da sauransu, abin bai shafe su ba ne, shi yasa suka yi daura suka bar zama a rufe. ‘Ya'yansu dama a ƙasashen waje suke karatu, duk da ƙasashen wajen wasu sun daddawo, to amma duk da haka sun gane cewa ba sai ‘ya'yansu sun je makarantu za su yi karatu ba, ashe daga gida ma za su iya ɗauko wa ‘ya'yansu malami ko ta online ko kuma mubasharatan ya karantar da 'ya'yansu. Saboda haka makarantun 'ya'yan talakawa, firamare da sakandare da sauransu, wanda 'ya'yan talakawa ke shiga wannan makarantu na gwamnati da makarantun addini da masallatai, dama wannan na talakawa da al'umman gari ne, saboda haka a ci gaba da rufe su. Da kaji, saboda haka dai duk wata doka da aka kawo ta shafi COVID-19, sai ka ga yadda gwamnoni za su ɗabbaƙa misali 3 cikin 10, To Nasiru El Rufa'i sai ya ɗabbaka 9 cikin 10, dan shine mafi yahudancin duk wani bai Yahudi a arewacin Najeriya da sunan gwamna. Ka ci baka ci ba, kana da lafiya baka da lafiya, ka yi karatu baka yi karatu ba, ka zauna lafiya baka zauna lafiya ba, ba ruwan waɗannan shugabannin namu yanzu. Kawai duk inda suka kaso bolarsu da shakiyancinsu sai su duba waɗanda suka sha rana, suka kasa, suka tsare, suka kasa, suka raka, suka jira, to bala'in kuma akan su yake karewa. Haka ne ko ba haka bane? Wa'inda aka ce waɗannan ku menene aka ce muku? Ku kasa, ku tsare, ku raka, a'a ku jira, ku raka, in za a muku ba gudi ku ɗau mataki ko? To wa'innan da aka gaya wa kuma suka yadda suka yi, kuma aka ga amfanin wannan huɗubar da aka musu, duk bala'i akan su yake karewa wallahi. Saboda haka talakawan Nijeriya da al'umman arewacin Nijeriya da al'umman musulmi da masu kishin addini, ƙalubalenmu akan mutanen nan wallahi dole mu tashi mu yi addu'a Allah ya canza mana shugabanni na gari. Dole 'yan boko ya zama shugabanninmu, to amma ka san ɗan boko ma kamar da faɗa kala uku ne. Akwai ɗan boko sana'a, akwai ɗan boko fahimta, akwai ɗan boko aƙida. Ɗan boko addini aƙida shine shegen, shine mummunan. Dan wannan haggon da arne da shi. Ko misali zai baka, zai ce maka a Ingila ga yadda turawan Ingila sun ce kaza, turawan Amerika sun ce kaza. Ko misali zai baka da turawa ne, ba zai baka misali da addini ko da tarihin musulunci ko da annabawa ko da sahabbai ba ko da malaman musulunci, ba ruwan shi da su. To duk abubuwan COVID-19 da ake yi, lockdown da aka samu kai watanni a tsare, a rufe, ba fita, in ka fita a kama ka, a ci mutuncinka, a ci zarafinka, da dokokin duka da ake sa na COVID-19 har yanzu, wallahi tallahi muna taya turawa ne. Ko mun sani ko ba mu sani ba, turawa muke tayawa. Baka ga randa ƙasashen turawa suka ce COVID ya dawo, a randa suka ce COVID ya dawo, a ranar mu ba ƙasar da aka ce COVID ya dawo. Randa suka sa dokoki, ƙasashen da suka sa dokokinsu na ƙarin dokokin na wannan second wave ɗin da muke ciki, mu ma a ranar ƙasar mu ta sa. Don ka san wai mu har yanzu mu bayin turawa ne. Ƙasashenmu ƙasashe ne ba su bauta wa turawa, saboda haka dole mu girmama muradansu, mu taya su. Su muke tayawa, su muke tayawa. Duka ciwukan da suka fi COVID-19 illa ba a ɗaukan kowane mataki a kansu, sai dai kai da kanka ka ɗauka wa kanka mataki. Malaria, mutum dubu nawa ke mutuwa a malaria, cizon sauro. Lassa fever, zazzaɓin da ɓera ke jawowa, mutum dubu nawa ke mutuwa. Misali, kai karewa yunwa, yunwa, yunwa da ake ciki yanzu, da suka yunwatar da mu, suka yunwatar da ƙasar, suka talautar da ita, mutum nawa yake mutuwa a yunwa, mutum nawa yake mutuwa a rashin kuɗin magani, mutum nawa yake mutuwa a musiba da bala'in da suka jefa mu. An magance wannan? Sai ƙarya. Ban ce COVID-19 ƙarya bane ko ban ce gaskiya bane, ba ruwana. Zan sa face mask a inda aka ce a sa, don ko don in kiyaye kaina gabarin ɗaukan mura. An fahimta? Amma yadda asaran da aka yi a ƙasan nan, musamman ɗaiɗaikun mutane, 'yan kasuwa, wani jarin shi ya karye a wannan zaman da aka yi na lockdown, wani jarin shi ya karye, wani ya talauce, da yawan wasu sun rasu ma saboda yunwa. Musiba da bala'in da aka shiga ya fi na ita kanta ciwon da ake cewa akwai shi ɗin, in ma akwai shi. Amma wani mataki hukumomi suka ɗauka? Ƙarewa ma abincin da aka ba mu sadaka, kuɗin da aka ba mu sadaka, sadaka fi sabilillahi da ƙasashen turawa a matsayinmu na yaran su, bayinsu, kuɗin da aka bada sadaka aka sai kayan abinci da aka ba 'yan iskan gwamnonin nan, sai wasu da yawa suka ɓoye abincin. Sai wasu 'yan iska irinsu da zafi ya yi zafi suka riƙa fasa su to ɗin da aka ɓoye abincin, wani ma ya yi expire. Sun ajiye wannan abincin, tunaninsu 2023 in an zo zaɓe, tun da mu kaji ne, su ɗauko su rinka watsa mana ko muna zaɓar su. 'Yan iska matsiyata.
Ko kuɗin fa da aka ba da sadaka, dama dai mun sani duk budget ɗin Najeriya, masu budget ɗin a jihunsu yake tafiya. Saboda haka budget ɗin da aka yi ma COVID-19, ko paracetamol ba mutum da aka taɓa ba, ko an taɓa ba ku paracetamol da sunan maganin COVID-19, ko hand sanitizer, ko face mask, ko komai, ba wani abu da gwamnati ta siya da sunan wannan abin na yaƙin COVID-19 ne. Amma an fidda maƙudan miliyoyin kuɗi ko ba a fidda ba? To a wannan second wave ɗin da ya fito, kwamitin abin da ya nema wurin shugaban ƙasa biliyan 400, biliyan 400 suke nema shugaban ƙasa ya ba su, saboda sun raina shi, sun raina mu. Amma me kaga sun yi? Me kaga ana yi? Wa ya taɓa ganin wani abu da sunan wannan gwamnati ta tanada don yaƙi da COVID? Allah ya isa. Ba za mu tsaya iya cewa Allah ya isa ba kaɗai, dole mu yi addu'o'i, dole mu tashi a ɗaiɗaikunmu da mujumu'anmu. Wallahi irin su gwamnan Kaduna ba mutanen da ya kamata su zama shugabannin al'umma ba ne. Wallahi wallahi ba Yahude ne, azzalimi ne. Ba irin mutanen da ya kamata su jagoranci al'umma ba ne. Mutane ne wanda musulmi ne a baki, amma muradan Yahudawa suke karewa. Mutum ne mugu, mara tausayi, azzalimi, shaidani, kowa ya san haka. Haka ne ko ba haka ba ne? Wallahi haka ne. Wasu gwamnonin Allah ya saka musu da alkhairi, suna daidai gwargwadon tausayin al'umma, komai tsanani, komai tsananin doka. Duka dokokin da muke fama da su ɗin na fa na batun COVID-19 fa, turo mana fa ake yi. Su ma mashi ganin baya da za su ne magana a kulle masallatai, kar ai waye, su ma sa su ake yi. To amma sai ya zama mene? Sai ya zama su ma wata dama ce kuma ta satar kuɗi. Kuma a wajen su, ina nufin team ɗin, su ma kuma wata dama ce ta su requesting a bamu biliyon kaza, a bamu waye, shikenan su zo su ta watan da kuɗaɗen. Tare da su kuma Turawa suna sake turo dokokin da suke so su ɗora mana. Saboda me? Saboda in ba a bi waɗannan dokokin ba, sadakar da suke bamu za su daina. Yawon da mutanenmu suke zuwa in sun sace kuɗi su kai ƙasar su ajiye, sai su hana su zuwa ƙasashen. Saboda haka wajibi mai addu'a Allah ya kawo mana mafita daga irin waɗannan abubuwan na gallazawa al'umma. Al'umma tana cikin tsanani wanda shugabanninmu ne suka jefa mu da gangan. Ana cikin talauci, ana cikin rashin zaman lafiya matsananci a arewacin Najeriya, kowa ya sani. Amma mutanen nan ƙoƙarinsu ya za su kare kansu da iyalinsu, ba al'umma ba, ba al'umma ba. Amma kuma sun juyo yanzu kan masu addini wanda su Allah yake kalla yake tausaya mana, su Allah yake kalla yake jin kanmu, su Allah yake kalla yake arzuta mu. To yanzu kuma an juyo kansu. Saboda haka me kake ganin zai faru a arewacin Najeriya nan? Me kake ganin zai faru a kanmu? Allah ya shirye su in masu shiriwa ne, in marasa shiriwa ne to Allah ga su ga ka, Allah ya yaƙe su, Allah ya lalata manufofinsu, Allah ya rusa muradansu, Allah ya canza mana su, ya kawo mana shugabanni a masu sauƙi, masu tausayin al'umma, masu tafiyar da abubuwansu daidai gwargwadon yadda al'umma za ta ji daɗi, kuma da daidai gwargwadon yadda addini ya tsara idan a garuruwan addini ne. In ma ba a wuraren addini ba ne, to yadda dai zai zama al'umma za ta ji sauƙi-sauƙi. Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya gafarta mana, Allah ya canza mana waɗannan shugabanni, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Insecurity da ake fama da shi a ƙasar nan, Allah ya gaggauta kau da shi. Waɗanda Allah ya rubuta musu shahada musulmi a wannan yanayin da ake ciki, Allah ya ji kansu, Allah ya karɓi shahadansu. Waɗanda suke tsare a hannun 'yan ta'adda da sauransu da hannun kidnappers, Allah ya gaggauta kwato su. Kidnappers, 'yan Boko Haram, 'yan ta'adda, Allah Maɗaukakin sarki ya wargaza aniyansu, Allah ya rusa su, ya wargaza aniyansu. Allah ya kawo mana zaman lafiya musamman a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan kalamai na yi zaɓi in yi amfani da wannan lokaci domin in isar da abin da nake da na faɗa a farko, cewa rahatu makrubi sayyidati an yufshi. Idan wani abu na damun ka, to ka fitar da shi, shine wato yana zama dalilin samun hutu. Kar mu ɗauka cewa wai sai an zo gidanka, ko El Rufa'i ya ce a rusa gidanka ko a rusa makarantarku sannan ne abin ya zo kanka. A ya zo kanka, ya zo kanka.
Kar ka ɗauka sai ka shiga Kaduna, 'yan sanda da Road Safety sun tsare ka, sun ce sai ka biya 25,000 saboda baka da face mask, sannan ne abin ya zo kanka. Da ka ji labari kana dariya, kana shanye mugu. A'a, ya zo kanka a lokacin da ya zo kan ɗan uwanka, a lokacin da ya zo kan ɗan uwanka talaka, to abin ya zo kanka. To Allah ya sauke, Allah ya canza mana waɗannan shugabanni, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na ga malam Alifa yana so ya magana. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da lokaci ya ja, akwai abin da na so in kawo guda ɗaya.
Na'am, ko za ka dan matso?
Okay. Kaga kayi magana game da abin da ya shafi boko.
Na'am.
Kuma abubuwan da ke faruwa, kamar yanzu da kai magana akan addu'a kawai za mu iya yi. Akwai abin da ya kamata mu sani.
Na'am.
Najeriya democracy ake yi. Power ɗin da ke gwamnati, power ɗin da ke deciding sovereignty a hannun mutane yake. Yanzu misali, dukkanin abin da ke faruwa, mu muna da yawa. Kamar yanzu a Kaduna da duk mutanen kusa da abin da ke faruwa. Yanzu ko a constitution, duk wani ɗan majalisa muna da dama mu dawo da shi. Constitution ya yarda. Magana da nake son yana shi ne, da yawa abubuwa suna faruwa, sai dai kawai mu tsaya ko a masalla a yi ta addu'a kawai. Amma ni in addition to that, ya kamata mu sani cewa doka ta ba da dama dukkanin muna yin ɗauka mataki. Kamar yanzu wannan abin da ya faru, musulmai ga baki ɗaya da numbers ɗin ana iya yi petition. Na farko kenan a kai National Assembly. Sannan kuma me, dukkanin abin da ke faruwa har gwamnati suke abin su ga dama, muna relaxing saboda suna ganin kamar ba mu san meye doka ya ce ba, sai a zauna a yi shiru, shi yasa suke duk abin su ga dama. Musamman duk yan boko da ke su yan rufai su waye suna jin tsoron irin wayannan abubuwan. Kuma ya kamata a dinga wayar da kan mutane su sani akwai power da yawa da mutane yanzu kamar yanzu a kudu ba isa yi wannan abin a zauna lafiya ba zai yiwu ba. Kamar me, tunda mu mun sani da irin tsare-tsaren mu ba za mu ta yi zanga-zanga ba, amma akwai abubuwa da dama waɗanda doka suka ba da dama za a iya yi. Babu lokacin da za a yi magana a kai, amma me, ya kamata kowanne at all levels, muna da lauyoyi da yawa a cikin musulmai. Ɗan ɗariƙa Allah yau ni ma lawyer ne.
Kai ma ɗaya ne a cikinsu.
Muna nan da yawa da yawa, akwai matakai da yawa da za a ɗauka, wallahi dukkan wannan abubuwan za su ji tsoro. Amma in dai suka ga sun ja, sai dai kawai a mumbari kawai ake magana, ba su ga an ɗauki mataki a bokancan ba, tunda ai boko suke takama da shi. Allah ya ba mu ɗan boko.
Ƙwarai, shi suke bautawa.
Ɗan boko muna nan da su wanda ba irin nasu na aƙida ba, a boko ne wanda mu na fahimta.
Boko fahimta ko boko sana'a.
So duka ya kamata at all levels in za a samu yanzu mataki a ce dukkanin lauyoyin da muke da shi su zauna akan wannan mata ɗin, dukkanin masana da muke da shi akan wannan abu su zauna, matakan da ya kamata, constitution da ya kamata a ɗauka, dukkanin shi a ɗauka. Sannan kuma malamai kuna nan kuna tallafawa da addu'a da dukkaninmu gaba ɗaya.
Masha Allah, na fahimce ka ƙwarai cewa abubuwan da suke faruwa ɗin nan na zaluntan mu talakawan ƙasa da ake yi, wasu shugabanni su amfani da matsayinsu da kujerun suna zaluntan mu. Constitution ya ba mu dama mu ɗauka mataki, kuma a bi mana matakin har a ga an samu cimma nasara. Amma abin da nake so ka duba shine, lalle democracy muke yi, haka ne, da sunan democracy. Amma waɗannan jawaban da ka yi ƙarƙashinsu ya nuna cewa shi kanshi democracy ɗin, wato ba shi suke bi. Abin me nake so in ce a gane, ba demokradiyyan suke yi ba. Ma'ana ba su ba demokradiyya, wato suna bin demokradiyyan ta inda ta musu daidai, haka ne, suna saba mata ta inda komai ƙarfin doka a demokradiyya, haka ne, suna saba mata matuƙar za ta saba wa biyan bukatansu da son zuciyarsu. Bari in baka misali guda ɗaya. Kar a ce na yi siyasa, ba siyasa ba ce, wallahi gaskiya ce. Abin da ya faru a lokacin zaɓen nan da ya gabata na 2019 ne ko? Abin da ya faru a Kano, abin da ya faru a Kano na zaɓe, yadda aka gudanar da zaɓe har aka zo aka yi inconclusive, aka sake yin wani zaɓe. Ba zan ce komi a kai ba, amma duniya duka ta yadda zaɓe aka yi, ta yadda zaɓe aka yi, gaba ɗaya duniya ta ce ba ya zaɓe ba. Ma'ana waɗansu mutane suka yi amfani da damarsu, suka yi amfani da makamai, suka yi amfani da jami'an tsaro, suka murɗe, suka ce sun ci, kuma dole aka yarda sun ci. Ɗaya, aka je kotu wadda ita ce ya kamata a je a tantance a faɗi gaskiya, haka ne?
Suka ce kotun ma ita suke da ita, su suke da ita. Aka yi dai duk abin da za a ƙarshe kotu ce ta kori ƙara. Haka aka ko ba haka aka yi ba? Biyu, Sarkin Kano Sanusi, Sanusi na biyu, a zahiri maganar da ya cewa in an zo zaɓe duk wanda mutane suka zaɓa a bashi, wanda ba su zaɓa ba ya haƙuri. Haka ya ce ko ba haka ya ce ba? Amma aka ce wannan abin da ya yi, ya yi maganan siyasa, ya nuna a zaɓi wani kar a zaɓi wani. Abin fa da ya faɗa, wanda ya ci, wanda ba wanda ya ci ba kai, sorry, wanda mutane suka zaɓa, yawan da ya ci ɗin kenan a bashi, wanda bai ci ba ya haƙuri. Sai wanda suka san dama su ba za su ci ba, saboda komai ya nuna al'umma gari ba ta yin su, sai suka ce sun sa kafa wando ɗaya da shi, ba su ga bayan shi ba. Wani mataki aka ɗauka? Misali, abin da nake nufi da wannan maganar ka gaskiya ne, abin da ya kamata a yi, wanda kuma wannan cin kashin ba za a taɓa yi wa ƙasashen Turawan da su ake a yi haƙuri, na san lokaci ya ja da yawa. Ƙasashen Turawan da su muke ɗabbaƙa muradansu ba za a musu wannan cin kashin su yadda ba. Ƙasar Turawa fa ita ce ƙasar da uba bai isa ya zalunci ɗan, ɗan ya haƙura ba, sai zai kai shi kotu kuma a biwa ɗan haƙƙinsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda mene? Saboda doka ta ba shi dama. To amma mu a nan ƙasan kana ji kana gani abin da doka ta baka dama, dole sai dai kai Allah ya isa, dole sai dai kai Allah ya isa. Irin waɗannan abubuwan lalle gaskiya ne, dukkan masu jagorantar mu, 'yan majalisa da waye da sauransu da gwamnoni, muna damar mu yi petition a kansu, mu musu kiranye ko mu muka zaɓe su, to yanzu mun fasa zaɓen, kuma a zo a duba, in an ga muna da gaskiya shikenan. Haka ne? To amma an taɓa yi a ƙasar nan? Bai taɓa faruwa ba. Saboda haka da ka ji doka a ƙasar nan mai tsanani akan talaka take, saboda shi ne shi aka talautar, shi aka jahiltar, shi aka yunwatar. Yahudawa suna da, na taɓa yin magana a nan ko, Yahudawa suna da wani abu guda uku. Idan suna so su bautar da kai ka zama bawansu, dole ka bi su abin da Balarabe yake ce ma jawwi'ikal baka yuti'ika. To suna da abubuwa guda biyu wanda sai sun maka sannan sai ka zama bawa. Shine tajwi, takhwif, an fahimta? Sai na ukun su tajhil. Dukkan su kowanne yana farawa da ta'un. Tajhil, a jahiltar da kai. Na fara da, in ka tuna a maganan program ɗin nan, na fara da cewa sama da kaso 90 ɗin 'yan siyasan da ke shugabantar mu yanzu jahilai ne, an jahiltar da su addini. An fahimta? An jahiltar da su addini, su kuma sun yi amfani da kujerunsu sun jahiltar da al'umma. Kaga tajhil kenan. Shi Bature yana can shi ke riƙe da remote control ɗin. Yahudawa da Nasara, Amerika da Ingila da Faransa da China su ke riƙe da remote control ɗin duniya, har Saudi Arabia. An fahimta? Sai suka jahiltar da mu, suka tsoratar da mu cewa in ba kai kaza ba, kaza zai faru da kai. Yanzu nan mutum ko bacci yake a gidan shi tsoro yake ji kar a zo a sace shi. Ba tsoratar da shi ba? Da ka fita za ka Kaduna baka da kuɗin jirgi, da ka ce tiket ɗin jirgi zuwa Kaduna sai ka ji ana maka maganar 70,000 misali. Haka ne? Misali, dole ka bi mota a matsayinka na talaka 2,000, 3,000, kana tsoron za a sace ka a hanya, ana neman miliyan 3, kai da 3,000 ma da ƙyar ka samu watakila misali a matsayin talaka. Haka ne? Kaga an tsoratar da kai. Gonarka, wani mutum, ina yawan ba da labari, wani mutum da yake noma ya ce min da abin da yake nomawa daga shekara 5 zuwa shekarar da ta gabata, banda wannan shekarar da muke ciki, da abin da yake nomawa yake zuwa aikin haji, da ribar da yake samu ta noma, a ita yake zuwa aikin haji duk shekara, a ita yake zuwa umra sau biyu ko sau uku duk shekara, kuma da wannan abin da yake nomawa yake ci a gidan shi har shekara ta yi. Amma ya ce waɗannan gonakin da yake wannan noman bana ko leƙa inda gonakin suke bai yi ba, saboda tsoro ma yake ji ya je yankin. Wannan ba a tsoratar da shi ba, ba a talautar da shi ba. Kaga tajhil, an jahiltar da mu. Shi kanshi abin da suka kawo mana a matsayin constitution ba mu san shi ba. Kaga yanzu labaran kai wannan jawaban da kamar sun nuna misali kafi da yawan muhanni ciki sanin dokan ƙasa, duk da sanannen abu ne irin wayannan, amma akwai abubuwan da dole in ba mutum yana system irin naka ba zai gane ba da sauransu. Haka ne? To amma kaga abin bai aiki. Tajhil, takwif, an tsoratar da mu, a tsorace muke. Kana ji kana gani, na taɓa fita nan Nan fa bakin masallacin nan, ni ne fa limamin masallacin nan misali, amma a nan ɗan sanda ya tare ni, wai yana binciken motata, har ƙasan kafet ɗin da ake takawa da injin mota sai na ɗaga mai bonnet, na ɗaga mai ina ne. Ni ne limamin masallacin da mutane sun dawo suna gaya mishi ga 'yan shaye-shaye da masu sai da wiwi da ƙwaya, ba zai iya zuwa ya kama su ba, ɗan iska, wai ni limami zai tare yana binciken mu mota a nan bakin masallaci. Saboda me? Saboda ban isa in ɗau mataki ba, za a ce na faɗa ɗan sanda. Kai waye za ka faɗa ɗan sanda? Ko zai iya mun kowane irin sharri a ƙasar nan, kuma shikenan sharrin ya hau, Allah ne kaɗai zai iya fitar da ni. Wannan tsoratarwa ne ko ba tsoratarwa ba? Kaga wannan shi ake ce ma takwif, an tsoratar da kai, dole a zalunce ka, ka haƙura ba yadda za ka yi. Sai na ukun su shine mai tajwi, an yi watar da kai. Shine abin da misalin abin da na faɗa ɗazu, an tattara abin palliative na COVID-19 ko an ba gwamnoni su raba, suka ɓoye suka adana, suna nufin sai lokacin zaɓe, tun da raba mu 'yan yunwa ne, su ɗebo suna raba mana sabulu ko suna raba mana sabulai da omo da kwanan shinkafa don a fito a zaɓe su da abin da naira 500 ko misali. Kaga an yi wutar da kai tare da lokacin da arzikinka na ƙasa suna sacewa. Ni na gama ƙur'ani ne kama mutanen nan 'yan iska, rantsuwar da suke ita ta kama su. Ka san ko wannan abin kai rantsuwa da shi, kaga dai ba komai ba ne, ba a rantsuwa da wannan recorder din, ko ita kai rantsuwa da ita a matsayin itikadi, wallahi sai Allah ya kama ka saboda girman rantsuwa. Ina nufin da masu yin rantsuwa da Bible ko da masu rantsuwa da Qur'ani, duk rantsuwa suke yi. Ita kanta rantsuwa da Qur'anin ai ba ta da asali a shari'a, amma in an rantse an rantse. Saboda haka dai waɗannan abubuwan da suka mana guda uku, tajwi, takhwif, tajhil, yasa dole mu haƙura su ci gaba da bautar da mu. Amma wannan jawabin da kai, ni ina ba da shawara lauyoyi irinka da limamai irina da na sama da ni da na ƙasa da ni, lauyoyi irinka na ƙasa da kai da na sama da kai da irinka, an fahimta abin da nake nufi? Duk mai faɗa a ji a cikin al'umma, don Allah don annabi su ci gaba da wayar da kan al'umma akan halin da ƙasar nan take ciki da kuma haƙƙinmu da mutanen nan suke tauye mana, su cinye haƙƙinmu, su sace kuɗinmu. Wai ka sace kuɗin mutum, ka hana shi abin da zai ci, ya ji yunwa ya fito bara, kuma ka ce wai a kama shi bara yake. Wani irin abu ne wannan? Ka talautar da shi, ka sace arzikin shi, ka ƙi inganta masa makarantu da ya kamata ya karatu, ya zo ya zaɓi zai yi karatun addini wanda ake yi kyauta, tare da yana kuma bara yana ɗan neman abin da zai ci, kuma ka ce wai a kama shi, wai ya ƙazantar da ƙasa, wai kuma yana bara. Kai ne fa ka talautar da shi. Gwamnonin nan fa da waɗannan shugabannin fa su ne fa ɓarayi, su ba su sace kuɗin ƙasar nan fa. Suka mai da almajiri ya zama almajiri, talaka ya zama talaka, ɗan maula ya zama ɗan maula. Amma kuma sun ce a riƙa kama su ana rufewa.
Akar makalla, still akan maganar da wannan matashin ya yi.
Na'am. Na'am.
Akar makalla, a yi haƙuri, maganar da ya faɗa ita ce gaskiya.
Sosai, ni ma
Kuma yadda ku kuke magana akan mimbari, su waɗanda suka yi karatun boko lalati da sauransu duka su fito su ma su ci gaba da yin waɗannan abubuwa shi ne kawai.
Sosai.
Amma yin shiru ba zai yi ba.
Shi ne shawarar da nake badawa.
An ce wai a thousand miles journey starts a step by taku ɗaya. In zan yi tafiya ta kilomita 1000, in na sa kafa na taka ɗaya, na fara tafiya kenan, na fara ragewa.
Ƙwarai.
Wallahi dole ne hakan za a yi.
Dole, musamman ma yanzu Allah ya kawo muna abin da ake cewa computer age, ko muna lokacin wayewa, muna lokacin social media.
Saboda malam guda ɗaya da nake son Exactly.
Yanzu wannan abin da muke yi live muke, muka sa mutane suna kalla a duk inda suke, duk inda mutum yake, inda yayi watching din mu zai kalla, live muke yi. Kaga kenan wata dama ce Allah ya ba mu ta isar da sako cikin lokaci. Shi din yana yin wasu program suna da muhimmanci ƙwarai, live yake yin su a Instagram account ɗinsa, mutane suna kallon shi, suna ba da shawarwari, ana tattaunawa, zai baka dama ya buɗe ka ku tattauna. Shi barista nake faɗa. To kaga irin wannan kuma insha Allah mu dama da yake masallacin nan dama masallaci ne wanda a tsarin mu ba wai sai makarancin Qur'ani ko mai karanta hadisi, duk wanda yake da wani abu da zai amfanar da al'umma muna iya bashi dama. Insha Allah za mu shirya maka wani program na musamman, kuma za mu yi amfani da kafafen sadarwar mu na makarantunmu da muke da su, mu yada abin live kuma mu ci gaba da yadawa don ci gaba da samun mafita da wayewa da al'umma kai, cewa mu sani fa Azzaliman shugabannin nan da suke wakiltar Yahudawa sun mana abu uku. Dole mu tashi mu kwato 'yancinmu a wurinsu. Sun jahiltar da mu, sun talautar da mu, sun yunwatar da mu. A wannan halin muke ciki a yanzu. Kuma wai duka wannan ukun bai ishe su ba, sun dawo abin da muke takama da shi shine addini, wai dole shi ma mu daina. Dole shi ma mu daina. Allah ya sawake. Insha Allah za mu ci gaba da karatuka makamantan wa'innan, domin ba wai kawai mu zo mu tafsiri muna ta faɗin karanta hadisi muna fassarawa ne kaɗai haƙƙinmu ba. Dole wajibi ne inda wani abu da yake ya shafi al'umma, dole a fito a rinka wayar da al'umma kai, ba kuma ta hanyar tsageranci ko ta hanyar zagin wani, ta hanyar da ya dace. Allah ya datar da mu, Allah ya waffaka mu. Mun ci lokaci da yawa wajen 8:20 yanzu, amma dai ina fatan 'yan kalaman da na yi ya zama akwai abin amfani a cikinsu, kuma ya zama za su amfane mu. Insha Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da gayyatar mutane ɗaya bayan ɗaya, malamai da masana, su zo wannan mimbari namu na wannan masallaci domin a samu daman ya zama mu ma muna ba da haƙƙinmu na wayarwa da al'umma kai da halin da ake ciki. Kuma wannan abu da ya faru muna gaggauta isarwa cewa waɗanda suke da daman da su iya sauwa gwamnan Kaduna, duk da ya faɗa, na ji shi kwanaki yana cewa wai shugabannin ƙasa guda biyu ya yi fito na fito da su ko ba su ci nasara ba. Ya ba da misali da ko uku ma ya ce Jonathan da 'Yar Aduwa da wane ne, yana nufin da wai shi wani irin tsagera ne da ba wanda ya isa. To in ba wanda ya isa, Allah ya isa. Gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i, idan ba wanda ya isa, har shugabannin ƙasa kana takamar ba su isa da kai ba, saboda kai tsagera ne, saboda kai bai yahude ne, saboda kai mai ɗabbaka ɗabi'un arna ne. To in ba wanda ya isa, Allah ya isa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.